Fi Tanbihu Ulil Albab a juz'i na 1. To malam sai ya ce wa min akadibi Ahmad Tijjani, daga cikin ƙarerai da musulunci ba zai iya karɓar su ba, wanda ya saba wa musuluncin mutanen farko, ɗaliban annabi da wanda suke biyo bayan su. Daga cikin ƙaryar da Shehu Tijjani yayi wacce ake tuhumarsa da ita ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ƙaryar ba ga kowa yawa ba, annabi yawa. Shi wanda yi wallahi ma ra'aituhu sallallahu alaihi wasallama aqbala ala ahadin, ban taba ganin annabi ya fuskanci wani mutum ba misla ma aqbala ala sayyidi Muhammad ibn al-Arabi, akan shugabana Muhammad ibn al-Arabi. Idan ka kana karanta wasu littattafai suna ash-Shaykhul Akbar, to Ibn al-Arabi shine ash-Shaykhul Akbar. Ibn al-Arabi, wasu na bambantawa su ce Ibn al-Arabi mai alif da lam shine wancan al-Maliki, Ibn Arabi mana alif da lam shine sufi, amma wani lokaci ba sa bambantawa. Kai dai in kana karatu ka gane bambanci. Wani lokaci ba su ma taka cewa Ibn al-Arabi din ba, ash-Shaykhul Akbar suke cewa. Yana daga cikin sunayen da suke faɗa masa ash-Shaykhul Akbar. Wa ala Sayyid Alhaj Aliyu Harazimi, wai bai taba ganin annabi ya fuskanci wani abu irin yadda ya fuskanci Ibn al-Arabi dawa da Aliyu Harazimi, katibu kitabu Jawahirul Ma'ani, marubutin littafin Jawahirul Ma'ani. Ya ce wallahi ahabbahu, ya ce wallahi ya so shi, shine ahabban nabiyu Aliyu Harazimi mahabbatan, ya so Aliyu Harazimi wata irin soyayya da ma ahabba biha auladahu, irin soyayyar da bai mai 'ya'yansa ba. Wannan yana cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. Na ma so in zo da littafin, mantawa ne. A shafi na 148, raƙami na magana shine 243, inda Allah wannan magana Aliyu Harazimi ba da Ibn al-Arabi, a ce annabi ya so su san da bai yi ma kowa ko ‘'ya'yansa bai so haka ba. Yanzu kaga ba ni na faɗa ba, Malam Habibu ya ce yana cikin Ifadatul Ahmadiyya. Sai a je a duba, in ba haka bane sai a mai gyara, tunda yana da rabe mutu ba ko. Ka san wani lokaci ni magana zan yi ko kowa yayi sai tawa ta yi zafi. Sau da dama akwai masu jira, alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir. Wannan kenan. Wa min hana daga ciki akadhibut Tijani, maganan ganganun ƙarya da shi Malam Habibu ya ce Shehu Tijjani yayi, ko kuwa qauluhu, maganarsa da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya ce ma shi Shehu Tijjani, yadda ka san wani sahabi ba, qala li Rasulullahi huwa minka bi manzilati Abi Bakarin minni, matsayinka a gurina kaman matsayin Abubakar ne a gurina. Wa za qalahu, haka nan ya faɗi wannan fi Sayyidi Alhaj Aliyu Harazimi, akan Sayyid Aliyu Harazimi mu'allifu kitabu Jawahirul Ma'ani, shi ma haka aka ce masa. Wannan ya zo cikin wannan Al-Ifadatul Ahmadiyya a shafi na 130, raƙamin zance na 206. Wa min akadibihi, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen sai ya ce Attijani ala Rasulillahi qauluhu, maganarsa da ya ce ma khalaftu ahadan, ban bar wani mutum a bayana ba siwa Sayyidi Alhaji Aliyu Harazimi, fati shugaba Aliyu Harazimi, amarani Rasulullahi, amarani sallallahu alaihi wasallam dalika fa khalaftuhu. Shi Shehu Tijjani wai manzon Allah ne ya masa umarni cewa ya bar Aliyu Harazimi, wadaka bai bar wani mutum a bayansa ba. Shi yasa maganar da zamu karanta nan gaba da zaka ji suna kafa hujja da ita, cewa wai Shehu Tijjani yana cewa idan qila anni shay'an, in an ce muku na faɗi wani abu, fazinuhu bi mizanin shari'i, ku auna shi da ma'auni nawa? Na shari'a. Fama wafaqa alkitabu was sunna fakhuzuhu. Ita wannan maganan asali fa bata cikin Jawahirul Ma'ani fa. Abin da ya daidai da Qur'ani da sunna ku riƙe, wa ma khalafa fatrukuhu, abin da ya bari ku bar shi. Zaka ji akwai wanda suna tawili cewa ai cewa yi fatrukuhu, ku bar shi, bai ce ku ƙaryata abin ba.
Kuma ai mizani na shari'a ya ce a auna, ita kuma shari'a ta saba da baɗini ko? Dala da baɗini, ilimin baɗini da ilimin shari'a suna cin karo ko suna saba? Suna da cin karo. To wannan maganan cewa a auna da ma'auni na ilimi na zahiri dan a yaudari mutane ne, wanda mun sha buga misali a nan gurin tafsirin shi Ibrahim Yas da ya magana a ciki. Wannan maganan ita ma ta zo cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, shafi na 122, rakamin zance 173. Wa min hana daga ciki na biyar, akadibi Tijjani qauluhu amarani sallallahu alaihi wasallama bi jam'i kitabi Jawahirul Ma'ani. Manzo Allah ne ya masa umarnin cewa ya tara littafin Jawahirul Ma'ani. Anya ana tare da mu kuwa? Wannan Jawahirul Ma'anin fa da ake ta rigima akan shi, wai annabi ne ya mai umarni ya ce ya tara littafin. Wa qala li, kai har ma annabi ice min kitabi, wannan littafin Jawahirul Ma'ani littafi na ne. Huwa shi wa ana allaftuhu, ni ne na wallafa shi. Ba'adu ma kuntu umirtu bi tamziqihi, bayan na umarni na ce a yaga shi, fa wa muzziqa, aka yaga shi. Daga baya sai annabi ya dawo ya ce to a sake hada littafin. Walaka littafin Jawahirul Ma'ani littafin waye? Littafin annabi ne a wajen yan dariƙa. Yawwa, littafin annabi ne. Shi yasa na faɗa muku, kun san cewa akwai masu itikadin cewa abin da ya inganta na hadisi yanzu wani annabi na zuwa ya faɗa mai ce bai inganta ba. Hadisin da kuma bai inganta ba, wani na iya zuwa ya ce annabi ya faɗa mai ce hadisin ya inganta. Dala ba wasa za a yi da addini ba. Mace yanzu idan ku kalli al'imamu Abu Hanifa, an haife hijira na da shekara 80, Maliku 93 ko? Amma Maliku ba shi da ikon ya ce annabi ya faɗa mai. Abu Hanifa bai sai ce annabi ya faɗa mai ba. Al'imamu Shafi haka, al'imamu Ahmad haka. Saboda an san ba su ga annabi ba, dole ana buƙatar wasiɗa kafin su zuwa gaba, tare da fa kusancin da suke da shi da zamanin wa. To a za a yi mutumin da aka haifa shekara 1150 kawai ya zo yana cewa sun haɗu da annabi ya faɗa mai? Saboda Allah, na rantse muku da Allah, a lokacin da ake karɓar ruwaya, da Maliku ya zo yana da cewa suna haɗuwa da annabi ya faɗa mai a zamanin da yake, na rantse da Allah, daga ranar Maliku ya zama makareci, ba wanda zai ƙara karɓar ruwayarsa a Madina. To irin sa al'imam ai shi yasa sai kaga sai ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi, ba wani a cikin mafaci yana iya raddi a mai sai nuna kabarin annabi, sai ce amma banda mai wannan kabarin, shi kan bai isa ba ka faɗi magana ya faɗi magana kamar mai da martani. To kaga wannan magana kenan. Ita ma wannan tana cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya a shafi na 65, raqamin zance na 17. Wal lafzu lahu wad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida. Ad-Durratul Kharida mujalladi 4 ne. Kaga Yaqutatul Faridan nan, wannan ita ce aka yi mata sharhi mujalladi 4, shine Ad-Durratul Kharida. Akwai na Warshin shi, ka gan shi nan. In ka iya karatun allo yawa irin wannan muka yi, to in ka ci karo da su shi kenan. Shi yasa wasu in suka zo suka ga irin wannan littattafan sai su yi ta mamaki, aka na muka Allah da ku kuna karanta wannan littattafan ko me kike da su ci karatu muke yi mana ko? Ad-Durratul Kharida. Wa min huna, sai malam ya ce to daga nan ne ya tabayyanu lil qari'il labibi, zai bayyana ga mai karatu mai hankali, annar rajul Tijjani, wannan mutumin da suke kira Shehu Tijjani, kazzabun. In dai abin da yake faɗa yake cewa annabi ya faɗa mai, kuma wallahi ka san ƙarya ne. Sai ka zai ana faɗa maka cewa wallahi ƙarya ne kawai. Yakdhibu ala Allah wa ala rasulihi, yana ma Allah da manzon Allah ƙarya. Jaa fi Jawahirul Ma'ani, ya zo cikin Jawahirul Ma'ani. Wa kataba Tijani huna fi hadha al mahall bi khatti yadihi ash-sharif. Shehu Tijani ya rubuta a nan da hannunsa. Qala al-abd al-faqir ila Allah Ahmad Muhammad Tijani. Shehu Tijjani ya faɗa cewa bawa mabukaci ko amma zuwa ga Allah, Dama ba wanda ba fakiri ba in dai aka haɗa shi da Allah. Dan dama Allah ne ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ku ɗinnan ba wanda ba fakiri ba, kuma fuqara'u ɗinnan har annabawa in ka haɗa su da Allah fakire ne, ba wanda bai da buƙata a gurin Allah. Amma wallahu huwal ganiyyu, Allah shi kaɗai yake da wadata mutlaqar da shi kaɗai kowa ke neman wadata a gurin shi, kuma bai nema a gurin kowa. Shi kaɗai ne duk wanda ka gani da wadata shi ya bashi, shi kuma ba wanda ke bashi. Shi yasa ya ce wallahu huwal ganiyyu. Ko to Muhammad Tijjani sai ya ce kullu ma kutiba fi hadal kitabi, duk abin da aka rubuta cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, min awwalihi ila akhirih, daga farko zuwa ƙarshe, bi imla'ina, da imla'in mu, alal katibi, akan mai rubutu, harfan harfan, harafi harafi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wato tsira da amincin Allah su tabbata akan shugaban mu Annabi Muhammad har zuwa ƙarshe. Yana nufin cewa duk abin da kaga an rubuta a cikin nan daga farko har ƙarshe da imla'in da suka yi, to Annabi ne yake faɗa harafi harafi, ana rubuta kalma kalma. Wata ma maganan sai a ce ai kowane harafi ma sai da aka yi sallar istikara tukunna sannan aka rubuta shi. Raka miliyan nawa za a yi saboda Allah fa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur rimahu niskatul maktabatu sha'abiyya, albabul khamis, babi na biyar, fi dhikr ajwibatihi, alfasl ar-rabi'u fi rasailihi, cikin ambatan abin da ya shafi amsosin da yake bayarwa, fasali na huɗu a cikin rasa'il ɗinsa, mujalladi na biyu, shafi na 189. Wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wad dirasa, mujalladi na biyu, shafi na 200. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sayyid Tijani Ali Sisi, mujalladi na biyu, shafi na 206, 207. Sai ya ce hal hunaka kitabu, dan Allah kuna ganin zai yi a ce akwai wani littafi yuqalu wanda za a ce annabi huwa alladhi allafahu, manzon Allah ne wallafa wannan littafin? Dan Allah, ai ko Qur'ani mun san cewa har hada shi ga yadda ya kawo wannan matakin, a zamanin da Qur'ani ke sauka akwai shi a rubuce, akwai shi a haddace, amma a rubuce ta hanyar ɗaiɗaikun mutane, ko wannan yana da kaza, wannan yana da kaza, amma akwai shi a haddace a ƙirjin mutane, saboda Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kuma mun faɗa mun ce dama daga cikin hikimar da yasa Allah ya aiko manzon Allah cikin Larabawa a farko, daga ciki akwai wannan, Allah ya ba su kuwatu zakira wajen hadda, saboda haka ba su cika dogara da abin da ya shafi rubutu ba, sai dai haddace abu kawai. Amma tare da haka Ƙur'ani ya samu wannan kulawan. In Ƙur'ani ya sauka, ana samun waɗanda suke rubuta wahayin a matsayin mai sakatarori, ko ba ana samu ba? Ana samun waɗanda suke rubuta wahayin a matsayin sakatarori sanda wahayin yake sauka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yayin da ake samun wannan a wannan lokacin, masu rubuta wahayi su ne sakatarori, ko? Ai ba a cewa shi dama Alƙur'ani ai littafin Allah ne ko tsaye, ba a cewa ta'alifin wani mutum ne, ko ana faɗa? Ba a faɗa. To wannan kenan. Sai yake cewa a kamar na yi tsallake ko? Da na yi tsallake. Wa minha akadib Tijani qawluhu qala li sallallahu a kitabi huwa, wannan littafi na ne, wa ana allaftuhu, ni ne na wallafa shi, wa amarani bi jam'ihi, ko manzon Allah ya umarce ni da tara shi, ba'ada ma kuntu umirtu bi tamziqihi li amrin, bayan a farko Annabi ya ce in yaga littafin saboda wani al'amari iktadahu, wanda wani dalili ya hukunta sai an yaga littafin. Fa muzzika, sai aka yaga littafin. Wa jama'atuhu saniyan, sai na tara littafin karo na biyu. Wannan ya zo cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya, shafi na 130, raƙami 207. To shine malam da ya kawo sai ya ce hal hunaka kitabun, Shin kana ganin akwai wani littafi da zai yiwu a ce wannan littafin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne? Huwa alladhi allafahu, a ce wannan littafin manzon Allah ne ya wallafa shi, kana ganin zai yiwu? Eh, kana ganin zai yiwu a ce ga wani littafi manzon Allah ne ya wallafa wannan littafin? Kaga ba zai taɓa yiwa ba ko? Sai ya ce hadhihi al-firyat, wannan ƙaryar, allati sadarat, wacce ta fito, min Abil Abbasi Attijani an ta'alifi Jawahirul Ma'ani, daga wallafa Jawahirul Ma'ani, takfi kullu aqilin mukhlisin, ta ishi duk wani mai hankali, mukhlisi, zakiyin, mai kaifin hankali, zi basiratin, ma'abucin basira, an yi alama, ya sani, wa ya tayakkana, ya samu tabbas, annar rajula, wannan mutumin Attijani, kazzabun, ya kadhibu ala rasulillahi wa ala rasulihi, yana ma Allah ƙarya, yana wa manzon Allah wa ƙarya. Inda za a ce Jawahirul Ma'ani littafin annabi ne, annabi ne wallafa mai littafin. Malam ya ce wa min al'ajabi, daga cikin abun ban mamaki, anna tijjaniyina, yan Tijjaniya, yuqirruna bi anna shaykhahum wa qudwatahum, suna tabbatar da cewa shehunsu, abun koyinsu, Ahmad Tijjani, ya akhudhu marwiyatihi, yana riƙon ababen da yake ruwaitowa ne, anin nabi sallallahu alaihi wasallama mushafahatan, baki dawa da baki, ya ƙazatan lama naman, ƙuru-ƙuru ganin annabin tsohuwa. Ba tsofaffi ba ne ke cewa Allah ya nuna min annabi ƙuru-ƙuru. Ya ƙazatan lama naman, wala ya kadhibu alaihi, kuma wai ba ƙarya yake wa annabi ba. Walakinnahum la yuqirruna, sai dai ba sa tabbatar da tabi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama huwa allazi allafa Jawahirul Ma'ani. Sun yi itirafi cewa yana haɗuwa da annabi ya ruwaito ƙarara, amma wannan matsalar kuma ta cewa gashi ai kun ce littafin Jawahirul Ma'ani ta'alifin annabi ne, sai kuma ne ce a ƙarya ce, ai ba da abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani ba ne. Wani ma in ya ga abin zai bashi matsala sai ce ai dassi aka yi, an dasa wani abu ne cikin Jawahirul Ma'anin, an yi ƙare-ƙare. Shi yasa da na gano ta inda zan yi maganin su, sai na bar Jawahirul Ma'ani, sai na tafi tafsirin Shehu Ibrahim Inyass. Ai baka isa ka ce tafsiri ba littafi ne na sufanci, ai ban gane ba ne. Sanda ya yi tafsirin a gidan rediyo ya yi shi ana sawa, aka zo aka mai da shi rubutu. Kuma dai tafsiri ba a ɗaki aka yi ba, ballankana ka ce harka ce ta sufanci. A dama an yi ne don kowa da kowa ya gane. Shi yasa tunda nake bujuro da maganganunsa a tafsiri ina cewa ya ce kaza, wallahi suna ji, ba wanda ya taɓa ɗaga kai ya nuna ya ma ji. Amma in Jawahirul Ma'ani ne ko ka je ka jawo diwani, za a yi ta turka turka, wannan ya ce ai baka ja ma bakin daidai ba, baka ma gane ba ga abin da ake cewa. Tafsiri kuma in ka gama ana ma iya ajiyewa, mu ce to ƙyale ma jan bakin, a tsaya a saurare shi a ji me ya ce ma da muryarsa. Ko zai karanta abu ne da muryarsa, ka ce a har yanzu ba a gane ba. Bayan an ji shikenan, ka ce ba a gane ba, sai mu ce to yanzu bari mu saurari larabcin kalma kalma, ka dinga fassara mana mu ji me ya ce da bakinsa, dan mu gane an gane ko ba a gane ba. Ala hasbi ma warada fi hadhihi riwayat as-sabiqa, gurgudan yadda ya zo a cikin ruwayoyin da suka gabata. Lidhalika, saboda wannan ne, yalzamuhum, yalzumce su, ahada amrayni, ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Imma an yuqiru, ko dai su tabbatar, bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama huwa alladhi allafa Jawahir al-Ma'ani, ko dai annabi shi ya wallafa Jawahir al-Ma'ani, kama qala Ahmad Tijani fi marwiyatihi al-makduba, kamar yadda ya faɗa a cikin ruwayoyin da ya ruce ya ruwaito daga annabi na ƙarya, dan ƙarya ne ɗaya ko wa in ma an yuqiru, ko su tabbatar, bi anna Ahmad Tijjani kazzabun yakdhibu ala Allah wa ala rasulihi, yayi ma Allah da manzon Allah ƙarya, li yudillan nasa, dan ya batar da mutane, an siratillahi almustaqim, daga tafarkin Allah madaidaici. Barin dan tsaya waƙafa, kun ga na ce wannan Yaqutatul Farida ne ko? To barin dan karanto wani abu a cikin Yaqutatul Farida ku ji, sannan in karanto wannan Husunul Amani fi A wannan na Shehu Atiku da wanda ya biyo daga baya, Tahsilul Amani. Amma bari ku ji a nan gurin lokacin da ya zo karama, faslun fi ba'd karamatihi, fasalin da zai magana a sashen wasu karamomin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ko da ya zo ya ce karamatuhu kalbahari wal qatr wal hasa wa shimatuhu ikhfa ayu khufiyatin wa kam lahu min mukashafatin sahihatin wa kallahu min ibra'i a'dali illati wa kam min du'a'in mustajabin bi sur'atin wa kam min igathatin bi asra'i lamhatin wa kam lahu min tasarrufin fil awalim wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati ka ru'yahu lin nabi yaqra'u wadduha wa inna fatarda qadara ma hu bil hazatin wa qala lahu salma turidu fa innani u'minu fi du'a fa'adin bi da'watin wa ma li Bilal qala najlun hamamatin من انفق بلال لا تخف من مديعة وكل الذي تملي فأني مترجم فأعظم بترجمان خير الخليقة وأنت من الأولاد للحسن انتسب وأنت حبيبي وارثي في الحقيقة وكان يرى النبي في حال يقظة وليس يغيب عنه مقدار طرفة ويسأله عن كل حال واتو يريده فيا رب ورثني مقام وصيتي ويسحبه الاثنين مع يوم جمعة ومعه من الأملاك عدة سبعة لكتب عسامي من يراه برقعة وأنه من أهل الجنان برؤيتي بدون الحساب والإقاب فهذه صارت بوراثة لكل خليفة. Abin da yake faɗa shine karamatu, karamomin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kalbahari kaman teku take, wal qadari kai kaman ɗigon ruwa take, wal hasa kaman tsakon kwanin duniya take. Eh, shi Shehu Tijjani karamomin sa ba. Wa shimatuha kai ɗabi'un Shehu Tijjani ikhfa'uha ay ikhbatu ta ɓoye gayan ibwa. Wa kam lahu min mukashifatin, sai da yawa yake da mukashafa wacce ta inganta. Mukashafa shine abin da ba a yi tsammanin ana iya gani ba a gani. Wa kam lahu kai so da yawa ya tabbata ga Shehu Tijjani min ibra'i na warkar da a'adal illatin, cutar da take da mugun wahalar warkarwa, da an zo da ita wajen Shehu Tijjani shikenan sai warkar da ita. Kai wa kam min du'a'in mustajabin bisur'atin, addu'a nawa yayi nan take da yayi sai a karɓa. Wa kam min igasatin, kai nawa ya kawo agaji bi asra ilamhati, da mafi kiftawar ido, da ka shiga bala'i ka nemi gudunmawar Shehu Tijjani yanzu nan sai kawo maka agaji da mafi kiftawar ido. Wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi, sau nawa yake da tasarrufi jujjuya wannan duniyar. Wa kam lahu, ka sau nawa ya tabbata daga cikin karamomin Shehu Tijjani min ru'ya na gani li khairil bariyati, ga mafi alherin tarikai shine Annabi Muhammad. Sai ya ce ka ru'yahu, kaman ganin da Shehu Tijjani wa Annabi lin nabi ya qara'u wadduha, ya taba ganin manzon Allah yana karanta wadduha. An gane? Ya taba ganin Annabi yana karanta wadduha wallaili idza saja. Wa inda fatarda, lokacin da ya zo yana karanta fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka me qaddara mahu bil hazatin, Annabi ya dan jefe shi da wani irin kallo haka. Wa qala lahu, har ma Annabi ice masa salma turidu, to Shehu Tijjani fa yanzu roki duk abin da kake so, fa innani, ni ɗin nan ne Annabi, wa aminu, ni zan ce amin fi du'a'i, a wajen addu'a, fa a'azin bi da'awati. Yanzu waye ke yin addu'a? Wani na cewa amin. Ba wai Annabi ba ne ke yin addu'a, manzon Allah yana cewa, ba wai Shehu Tijjani na cewa amin, a'a, Shehu Tijjani ke addu'a, Annabi yana cewa me? Gashi nan fa cewa ka ru'yahu lin nabi ya qara'u wadduha wa inda fatar da qad ramahu bil hazati, lokacin da ya zo wajen wadduha sai ya dan jefe shi da kallo. Wa qala lahu, manzon Allah ya ce masa salma turidu, to yanzu kan roki duk abin da kake so, fa innani wa aminu, ni zan dinga cewa amin sanda kake yin addu'a, fa a'azin bi da'awati. Ka me kai girman wannan addu'ar? Dan wannan ta'ajjub ne, ta'ajjubiya ne.
Da ya kawo mali bilalin qala najli hamamatin min fi Bilal la takab min madi'atin, da ya gama sai ya ce wa kullul ladhi tumli, duk abin da Shehu Tijjani zai yi imla'i, to fa anni mutarjimun, to tarjama yake daga gare ni, ni annabi. Duk abin da kuka ga ya faɗa, to magana ce da tarjama yake daga gurina. Fa a'azim bi turjumani khairil khaliqati, to kai me ya kai girman mai tarjaman mafi alherin wannan wato halitta din? Sai ya ce wa anta, kai ɗin nan, in tasib, ka jinginu, min al-auladi, daga cikin iyalil Hasan, ga Hasan. Wai haɗuwa aka yi da kirikiri da annabi da Shehu Tijjani, ya ce mai yana daga cikin 'ya'yan Sayyidina Hasan. Wa anta habibi, annabi ya faɗa wa Shehu Tijjani ya ce kai masoyina ne, warisi, sannan kai mai gado na ne fil haqiqati. Wa kana yara annabiyya fi hali yaqzatin, Shehu Tijjani yana ganin annabi kuru-kuru. Walaysa yagibu, kai annabi bai ma fakuwa daga gare shi mai qidara tsarfatin, ko da kiftawar ido. Wa yas'aluhu, har ma ya tambayi annabi an kulli amrin yuriduhu, duk wani al'amari da yake so, tunda annabi bai fakuwa daga gare shi kiftawar ido, to duk wani abu da yake so ma sai ya tambaye shi. Shi yasa sai ya ce fa ya rabbi warisni, ya Allah ka gadan min da maqamu wasilati. Sannan wa yasahabuhul ithnaini ma a yawmi juma'atin, yana abokantakar annabi ranar Litinin tare da Juma'a. Wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'atin, tare da shi akwai mala'iku guda bakwai. Likatbi asami, dan rubuta sunayen man yarahu, duk wanda suka ga Shehu Tijjani a wannan ranar, bi ruqatin, a fallan takarda. Ranar Litinin da ranar Juma'a yana haɗuwa da annabi gani keɓantacce, to tare da mala'iku guda bakwai. A wannan rana in Allah ya taimake ka, Shehu Tijjani ya fito, kuka yi iltiqa'u sakine ne da shi, to shikenan za a rubuta sunanka wa annahu min ahlil jinani bi ru'yati. Da ka gan shi kai ma shikenan kana cikin yan aljanna. Kuma za ka zama cikin yan aljanna ne bidunil hisabi wal iqabi, za ka shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Fa hazihi, to wannan fa da kake ganin sarat, gado ce da ta yi tafiya bi warasatin li kulli khalifatin, duk wani khalifan Tijjaniya ya gadi wannan. Daga nan ne aka samu aqida fa da an ga wani dan aljanna ne, da an ga wani ba nan wani fari ya tsallako ba, da ku tuna shi ya zo ana cewa to sharifai, su sharifai in suka shigo gari da sun shigo bala'i Allah ya ɗauke. Eh dan ma'azu ne ku? Sharu ma'azu. Sharu. Allah wala mutanen nan akwai su da shegantaka malam. Wai sharu ma'azu. Sai aka ce wai tsakaninsa da Shehu Tijjani ko mutum biyar ne, tsakaninsa da annabi mutum kaza ne. Sha nawa? Kaga 14 ko? Sai aka ce yanzu yau a wace rana ne? Sai aka ce duk wanda ya gan shi yau ɗin nan kamar ya ga ko manzon Allah ma ya gani ne ko menene, wani abu dai makamantan haka haka suke. To daga nan abin ya samu asali. To da ya zo ya kawo irin waɗannan abubuwa, ya faffaɗa a abubuwa a cikin wannan faɗi yana cikin karamomin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To idan aka gama a nan gurin wannan Husulul Amani na Malam Atiku fi bayanin ƙaulin shekhi wa man ahabbani wa man ra'a wa man ra'ani, lokacin da ya kawo wannan littafin yana so ya sharhin wannan baitin da shi Ibrahim yake faɗa cikin Kwanakiriya. Kun san ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi. Ai sun yi ta ƙoƙarin su yi tawilin abu ko sai ai ba yadda za a yi. Qur'ani in ya faɗa aljanna akwai lokacin da yake nufin gona, amma siyaki zai nuna maka haka. Haka ne yanzu kaman wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima min a'nabin wa hafafnahuma wa ja'alna bainahuma kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tuzlim minhu wa faddarna khilalahuma wa kana lahu samarun. Fa da ka fahimci cewa wata gona ake magana. Inna balawnahum kama balawna ashabal idan aqsamu la yasrimunnaha. Kana biyu siyaki zaka gane wata gona ce ake magana a duniya, amma akwai lafazin da zai zo ba yadda za a yi itilaƙin aljannatul khuldi Aljanna dawwama a siyaƙin Ƙur'ani da sunna ko Larabci, ya zamanto ba waccan aljanna ta lahira ake magana ba, saboda ai daga ciki in aka yi idafa dole aljanna ta zamanto sananniya. Ko ya halatta wata gona a duniya za a ce mata gonar dawwama kuma a duniya take? Ya halatta? To da ya faɗi wannan, ya ce wa man ahabbani wa man ra'ani, wanda ya ganni da wanda ya so ni, fi jannatul khuldi. To da suka ga magana za ta ba su matsala, sai suka yi ƙoƙarin sai sun yi tawilinta a lokacin da ba za ta a aljannar zama bila butani, ba ƙirƙiran ƙaryawa. Sai ya faɗa, sai ya ce li'anni qultu hunaka, domin na faɗa shi Shehu Atiku Sanka, saboda duk wannan yan hayaniyar ƙyale sun rabu da su. In ana maganan ɗariƙa sai dai a ɗauko daga waɗannan, saboda su suka san waye Shehu Ibrahim, su suka zauna da shi, ko kuwa? To ga abin da ya rubuta, sai yake cewa inna ma zakartuhu ala wajhi taqrib lil awam, abin da na faɗe shi akan kusanto da ma'ana ta fuskar gama garin mutane. Sai ya ce wa hunaka ajubatun yu'addi jabluha ila ta'alifin kabir, akwai kuma wata fuskar da zai kai zuwa ga wata ƙira yana buƙatar sai an rubuta littafi babba. Faqala li la budda an tuzidani bayanan ala ma zakartuhu, fa qultu musta'inan billahi. Mai neman bayani ya ce dole sai ka ƙara bayani akan wannan. Yace sai na faɗa ina neman taimakon Allah. Sai ya ce ilam, ka sani, anna mimma yujabu bihi ala an zalika ala tariqil isharatu sufiyya, daga cikin abin da za a ba da amsa akan shi ta hanyar ishara, ta hanyar sufaye, anna qawluhu, maganan shi Shehu Ibrahim da ya ce wa man ahabbani har zuwa ƙarshe, innahu qala zalika, ya faɗi wannan ne shi Shehu Ibrahim Inyass, li'annahu min al-arifina, domin yana daga cikin arifai, arifin billahi, alwasilina alkamilina, waɗanda suka yi wusuli, waɗanda suke kamilai, almurabbina, almusilina, almukammilina. Kaga duka waɗannan istilahai ne ko? Sai ya ce falidhalika kullu man ahabbahu, da wannan ne tunda shi Ibrahim ya kai arifi, yayi wusuli, ya kai kamili, sai ce to duk wanda ya so shi, wa ra'ahu, ya gan shi, wa akhadha anhu, ya karɓa daga gurinsa, labudda an yakuna min alwasilin al'arifin billahi, dole ya zamanto shi ma yana daga cikin arifai in dai ka karɓa daga gurin shi Ibrahim. Sai ya ce wal ma'rifatu billahi ta'ala, sanin Allah a nan gurin, sai ce hiyal jannatu, ita ce aljanna almu'ajjala, wacce za a gaggauto da ita inda sufiya, a wajen sufaye. Kun ji fuska ta ɗaya kenan ko? Amma ku koma baitin jannatul khuldi, ya za a ce aljannar khuldi sannan kuma a ce aljanna a duniya take? Sai ya ce wa hiya allati yuridu ash-shaykhu bidhalika alqawla, ita ce wacce shehi yake nufi a ani fi jannatul khuldi, wa hiya ay aljannatul madhkura, jannatul ma'arif, aljanna sanin Allah. Sai ya ce allati hiya afdalu min jannati zakharif anhu, wacce ta fi aljanna ta kawa waccan ta lahira da ake jira a shiga. Sai ya ce qala sultanul ashiqina, sultanul ashiqina ya faɗa, shine Umar bin al-Faridi radiyallahu anhu. Sai ya ce jannatu indi rubaha am halat ijlatuha min jannatai. Da ya gama wannan magana, ya gama sharhin nan, ya gama nan, to sai da ya gama daga ƙarshe ya kakkawo abin da zai kakkawo a cikin nan. Sai da ya gama sai ya ce to auna ƙulu, ko mu ce maka inna shekha radiyallahu anhu qala zalika, ka Shehu Tijjani da ya ce fa da Shehu Ibrahim wanda ya gansu dan aljanna ne, li annahu khalifatun min khulafa'i Sheikh Tijjani, ai saboda shi khalifan Shehu Tijjani ne. Da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila butani, sai ya ce ya faɗa maka haka ne saboda shi khalifan Shehu Tijjani ne. Sai ya ce min khulafa'i Sheikh Tijjani wa warithan min warathatihi, kuma shi mai gado ne daga cikin magada Shehu Tijjani. Sai ya ce wa Shehu Tijjani, shi Shehu Tijjani, anna man ra'ahu yawmal isnin, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ranar Litinin, wa yawmal juma'a, da kuma ranar Juma'a, da kulul jannata bila hisabin wala iqabin.
Da aka shiga aljanna ba hisabi bawa. Ina so ku fahimci shi kansa baitin fassara guda biyu mai lokacin da ya ce aljanna ce ta sanin Allah, sai kuma ya dawo ya ce kai bari mu faɗa maka ko mu ce maka kai Shehu Ibrahim ya faɗi wannan ne tunda ai a baitin da ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuld bila, sai ya ce idan annani, saboda ni khalifan Shehu Tijjani ne, haka ya faɗa. Ba saboda ya tabbata daga Allah, a'a, saboda kawai shi khalifan Shehu Tijjani. Sai ya ce wa kadhalika man ra'ahu fi ghairihima, wanda ya gansu ya gan shi a ranakun da ba wa'annan ba, ranar Litinin da ranar Juma'a. Illa annal yawmaini, sai dai wa'annan yinin guda biyu almadhkuraini wa'anda aka ambata, lahuma maziyatun ala ghairihima, suna da falalar da take banta da wanda ba su ba. Wahiya shine annan nabiyya sallallahu la yufariqu fihima, bai rabuwa da shi a cikin su, bai rabuwa da Shehu Tijjani. Wa ma'ahu sab'atu amlakin, tare da shi akwai mala'iku bakwai, yaktubuna asma'a, suna rubuta sunayen man yarahu fihima, duk wanda ya ga Shehu Tijjani a wannan rana. Wa annahu min ahlil jinani, da Allah nan wata aljanna yake magana, ba watan aljanna ba. To sai ya kawo wannan maganan ta mai Yaqutatul Farida, sai ya ce qalan Nazifi, Nazifi ya faɗa, ba Alkarmawi fa yau ba shi ba. Wannan suna ce masa faqihud dariqati, shi mai littafin Al-Yaqutatul Farida. Sai ya kawo wa sahabu lil ithnaini ma a yawmi juma'atin wa ma'ahu min al-amlaki sab'atu iddatin. Da ya kawo sai ya ce wajaza, wannan fa maganan ya zo li kulli marra'a al-khatma mutlaqan, duk wanda ya ga Shehu Tijjani gaba ɗaya, wa da mamada bi khairi maziyatin. Amma da ya gama sai yake cewa wa mislu hadhihi ar-ru'ya al-mawrusa, kwatankwacin irin wannan ganin wanda za a gada da dukulul jinani dan shiga aljanna, ruwayat an ruwaito shi an man taqaddama akan waɗanda suka gabata, ba ma waɗannan ba shehunan. Ala shaykh min akabir al-arifin ka Shaykh Abi Yazid al-Bastami, kaman Abi Yazid al-Bastami, wal arif billahi Abdurrahman al-Thalabi, wa Shaykh bin Nasir, wal arif billahi Shaykh Mukhtar al-Kunti. Da ya gama sai ya ce fa yalzamu, ya lizimci mukaddiba shaykh fi misli zalika takdhibuhum. To duk ƙarya suke, tunda ya ce wai in dai ka ƙaryata Shehu Tijjani to wayannan ka ƙaryata, to duk ƙarya suke. Sai me kuma? Ba shikenan ma. Sai ya ce summa la zala akabiru ahli hadhihi tariqa, sannan bai gushe ba manyan wayannan yan ɗariƙu min al-khulafa'i, daga cikin kalofi, yarithuna hadha al-maqam, suna gadan wannan muqami. Wani muqami ne? Min ash-shaykh radiyallahu anhu, daga Shehu Tijjani zuwa Shehu Ibrahim, a ani ar-ru'ya min waqatin ila waqtina, daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin mu, wa ila halum majarra, ragama unufil munkirin al mu'anidina, tare da turba da hancin munkirai, tunda nan duk mu munkirai ne ku, ya ayyuhal munkaruna, kangararru. Sai ya ce fa Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu min khasati khulafa'ihi, ashe Ibrahim yana daga cikin keɓantattun kalifofin Shehu Tijjani fi hazar zamani, a wannan zamanin, alladhina warithuhu fi maqamatihi, wanda suka gadi Shehu Tijjani a muqaminsa. Fala mani alahu an yaqula zalika. To tunda yana daga cikin wanda suka gadi Shehu Tijjani, shi yasa ai ba abin da zai hana Shehu Ibrahim ya faɗi wannan, ya ce wanda wa man yuhibbuni, wanda ya so ni, wa man yarani, da wanda ya ganni, fi jannatul khuldi bila butani, duk suna cikin yan aljanna. Ba nan mun zo mun saka muku murya wani shehi ba a Tudun Wada da ya ce da in kurma na gane ya mutu ba musulmi ba, da Yakubu Gowon da Ironsi, me kada ake ce muku, ya ce billahi lazi duk yan aljanna ne, saboda sun ga Shehu Ibrahim ya sun masa hidima. Haka ya faɗa. Eh, kuma ya ce ma in ba a basa ba, in an je lahira shi ya haƙura da tashi. Kai ka san shi yasa na ce muku Allah a sama da ƙasa bai taɓa ɗan rigima ba irin ɗan adam. Eh, to da ya kawo sai yake cewa fil bughya ba'da an dakara hadhihi al karamati an shaykh radiyallahu anhu anna man ra'ahu fil yawmayn al madhkurain, wanda ya gan shi a cikin wa'annan wunin guda biyu da aka ambata, yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin. Sai ya ce wa mislu hadha la yunkiruhu illa jahilun. Magana nan da aka faɗa maka aka ce wanda ya ga Shehu Tijjani A wa'annan ranakun zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba. Ba wanda zai inkarin wannan sai jahili. Jahilun bi si'ati fadlillahi ta'ala, wanda ya jahilci falalayyarwa Allah, aw munkirun, ko wanda yake inkari li karamatil awliya'i, ga ƙaramin waliyai. A mu wallahi daga cikin aqidun mu na Ahlus sunna akwai yadda da ƙaramin waliyai, amma su kansu yanzu akwai abin da ake faɗa babin karama, suna cewa dan Allah a daina fito da shi. Yanzu ya za a yi a ce wai ana tafiya a jirgin sama, wai mai ya ƙare, wai Shehu Ibrahim yanzu ya samu mai jirgi aka sauko ƙasa. Eh, wutan yanzu ba aka tun kwanaki ba a wajen molidi, wani ya ce wai wata rana shi Ibrahim yanzu ya zo ya ɗaukai, wai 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 wallahi da danna da shi da gudu, duk wani jirgi da ƙasa ne a duniya shi Ibrahim yanzu ya fi shi gudu. Duk garin da aka zo sai ya ɗora shi akan katangar garin tukunna. Ina Allah, dan Allah, Najeriya tana da katanga ne? Shine wani ya ce to ai yanzu kaga wannan bayanin da kake, mu ma ka ɗora ma kan katanga tunani yanzu wannan. Ka gani? To shine kaga sai ya ce ba wanda zai inkarin wannan. Fala ibrata, da haka ba za a lura ba biman ankara mislahu, ga wanda ya inkarin kwatankwacin wannan, ala akabilil arifina, akan manyan arifai, ka inkari ba'adil mutarassimina min ahli sam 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 samjalata ko sajlamata min ahli wato sajal masta ala Sheikh al-kabiri al-qudwati al-sheikh al-shahiri Sayyidi Muhammad bin Nasir Nasiruddin radiyallahu anhu, فيما كان يذكره للفقراء من كلام الثعالبي رضي الله عنه. To har yazo inda yake cewa kana ya haki bi sanadihi ila al-imam الثعالبي radi annahu qala, ya ce man ra'ani ila sab'ati, wanda ya ganni, ba wai a'a, hannunki bakwai. Yanzu misali a ce na yi mu'asara da kai, na ganka ko, sai a kaddara a ce kai ne arifin. To nan gaba hawa bakwai, wanda ya ganni, to wanda ya sake ganin wanda ya ganni, wanda ya ga wanda ya ganni, har hawa bakwai, to duk ɗan aljanna ne. Da mintu lahu aljannata, na lamunce masa aljanna, bi sharɗi an ya ƙula lahu, da sharaɗin ya ce masa kullun liman ra'a, duk wanda ya ga wani ya ce ishhad, ka shaida, an ne ra'aituka, na ganka. In dai mun yi mu'asara da kai ne, ce to malam Shu'aibu, ka shaida na ganka, shikenan, to ta tabbata gare ni. Idan ka tafi, duk wanda ya zo ya ganna bayan ka ya ce to kai ma ka shaida na ganka, to shi ma ta tabbata gare shi. Shi ma wancan in ya ga wancan ya ce to kai ma ka shaida na ganka, shi ma ta tabbata gare shi, har hawa bakwai fa. Shi ne dai sharaɗin. Fa ya shahadu lahu, zai shaida gare shi. Fa kana a Sheikh Ibn Nasir ya zukuru zalika ala tariqi tarjiyati wali alla yafuta almuslimina dhalika alkhair in haqqaqahu Allah ta'ala. Fa qalu hadha yuqi'u an-nas fil amn wa waqa'u fihi, har zuwa ƙarshe. Yanzu wannan littafin fa shi ya rubuta shi. Malam gashi nan a Shehu Atiku wanda ya rubuta wannan littafin. Saboda Allah, a ƙasar nan aka buga wannan littafin da ire-ire su ne. Shi ta hoton shi ne a jikin nan. Wanda ya rubuta wannan littafin, hoton shi ne a jikin nan. Eh, saboda Allah. To shine yanzu a yasa na faɗa muku na ce in za a dinga jibgo abubuwan, wallahi suna da yawa. Wani abu in ba ya zama dole ba kawai sai an karanta, to shikenan, sai dai a san yadda za a yi kawai a lallaba, Allah ya sa mu dace. To wannan kenan. Eh, na bari mu tafi littafi. Al-fasl ath-thani, fasli na biyu. Man huwa mu'allifu kitab al-jami' li durar al-ulum al-fa'ida min bahr al-qutub al-maktum? Waye wanda ya wannan fa littafin? Al-jami' li durar al-ulum al-fa'idati min bihar al-qutub al-maktum lil arif billahi. Arifi, ka san asalin kalmar arifi tana nufin wanda ya sani ko? Saboda ismul fa'il ne na Arafa. Ya arifu, al'arifu, abin da yake sananne shine ma'arufu. To ita wannan kalmar arifi din tana da ma'ana a gurinsu, ba wa kai wanda ya san Allah ba, a wani sanin Allah ne keɓantacce. Eh, arifin billahi. To wannan ya zo cikin Yaqulu Ahmad Sukairaju: kana al-Murshi min khassati al-khassati min ashabi sayyidina wal warithina min manhal ulum al-wahabiyya, wayanda suka gadi wato wal muttali'ina ala asrar al-ghaibiyya. Nan ba yana nufin wahabiya ba, a'a, ilimin da Allah subhanahu wata'ala yake baiwan shi. Wa qad ittakhadahu imaman fi salati wa katiban lahu yaqumu maqamahu fi ar-rasail wal ajwiba wa mu'allifan lima sami'ahu aw alaihi amlahu. Tuwaffi fi sahara a shekara ta 1220 da ainihin wato huɗu. Wannan yana cikin Kashful Hijab. To shine sai yake cewa al-Murshi ko al-Mashari as-Sa'ihi al-Hasani, ko wanda kaga an ce al-Hasani to nisba ne zuwa ga Hasan dan Ali bin Abi Talib. Al-Husaini kuma nisba ne zuwa ga naka yanzu Sharif Saleh da kake ganin sa a Najeriya, to jikan ma'aiki ne. Kuma na rantse muku da Allah, da zan koma cikin su gobe jibi, wallahi ina irin to in ce jikan ma'aiki ne, kuma wallahi ta zauna. Wallahi malam rinto zan yi. Wani ban so in kira sunansa, ya ce kaya, kuma wallahi nan ɗariƙan ne, ya ce ka malam mutanen namu sai a hankali, da yake yana da ban dariya, kuma wallahi bai fita ba, yana cikin su. Ya ce ni ne fa na ɗauki ƙanina na kai shi makaranta da kaina. Ya ce aka ɗauki tsawon lokaci bai dawo ba. Ya ce wata rana kawai da ya tashi zuwa sai ya zama da muridai. Ya ce sai na ɗauko tarihin shi ina bayarwa yadda ya taso. Ya ce ashe ni ban sani ba, ɓata abubuwa nake. Wai daga zuwa karatu kafin ya dawo har ya zama jikan ma'aiki. Ya ce can yana ta bayani sai wani ya miƙe ya ce waye wannan? Sai aka ce ayayen malam ne. Sai ce shi ma jikan ma'aikin ne. Ya gani? To wannan ya zo cikin Aljami'u Lidirar Ulumul Fa'ida min Bihar Qutubul Maktub. Saboda haka ba magana ba ce ta a zo a yi ta zagin su, a'a, magana ce ta a faɗi ɓannar. Ko kuwa ba sai an yi zagi ba, a faɗi ɓannar. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su, ya dawo da su kan hanya. Shine yawwa. Kaga aljami'u huwa sani mu'allafin fi tarihi zawiya at-tijaniyya jama'ahu bi Madinati Fas. Shine littafi na biyu da aka rubuta a tarihin zawiya a Tijjaniya, ya tara shi a Fas a shekara ta 1218 ba da kitabi Jawahirul Ma'ani taba'an, bayan an buga littafin Jawahirul Ma'ani. Wannan yana cikin wannan littafin. Ya ƙula Ali Harazimi wa kana lahu littijani imamun, ko yana da imami, wa huwa al'alimu al'allama al-fahama. In an ce alfahama daga fahima ne, mutumin da yake da mugun fahimtar abu, sigatul mubalaga ne alfahama. Addarraka shine mai yawan riskan abu, shi ma sigatul mubalaga ne. Aljami'u wanda ya hada baina haqiqati wa shari'a, tsakanin ilimin shari'a da ilimin mai wal ifadati wa ulumut tariqa. Ga ifada, kwararowan abu, duk da wannan ifada na fa'idantarwa ne, afada yufidu ifadatan na fa'idantarwa ne, wancan afada yufidu ifadatan shine na kwarara. Wa ulumut tariqati, ga kuma ilimin tariqa. Wa khazinu sirrihi shine taska na sirrinsa. Wa hafizu ahadihi, sannan shine mai kiyaye wasiyarsa. Wa mahallu wuddihi, sannan shine mahalli na ƙaunarsa. Wa khalilu unsihi, sannan shine badaɗayinsa wajen ɗebe masa kewa, shine Abu Abdullahi Sayyid Muhammad bin Muhammad al-Mashriyu as-Sa'ihi wa al-Hasani, mu'allifu kitabul Jami'. Wala zala hadha as-sayyid ma'a sayyidina, wannan shugaban bai gushe ba tare da shugaban min sanati samaniyatin wa samaniyatin wa mi'ati alfin, daga shekara ta 1188 ila al'ana, har zuwa yanzu. Wa huwa ma a sayyidina bi Fasin, yana tare da shugaban mu a Fas ama 213 wa mi'atin wa alf, shekara ta 1213. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rima, nuskatul Maktabatu Sha'biyya, albab thalith fi ilmihi wa karamihi.
Ilimin Shehu Tijjani da karamcinsa. Alfasul sani fi khawfihi wa sabrihi, fasali na biyu, tsoronsa da kuma haƙurinsa, juz'i na biyu na ɗaya, shafi na 130 da shafi na 103 da 102. Wa Jawahirul Ma'ani ko alladhi yalihi kitabur rimahu, ishraf maktabatul buhus wad dirasati, juz'i na 1, shafi na 45. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam ash-Shaykh Tijjani Ali Sisi, mujalladi na 1, shafi na 123 da 124. Wannan kenan. Ana nuna mun cewa lokaci yayi ko? To bari mu dan ci birki a nan. Wa inna ma kawai ba za mu rasa saƙon da za mu saki ba tunda.